Ka zauna ka koma gefe, kai ma haka. Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, Allah ya albarka. Togo, Benin.
Ina daga jiha shekara Allah yana gwada mana taimakonsa. Wanda ya kalli wannan atisaye na bana na masallacin Bolare, takwas sun halarta. Da aka ƙara turawa muka je birnin Kano, a sanda suke ƙoƙarin kashe ta nan lokacin Allah yake sa mala'iku su ƙara mata fetur. Da ci atisaye na bana su kaɗai sun isa su yaɗa sun
بكم.
Na'am.
أيدكم بنصره.
Allah yana tunatar da ku matsayin da kuke a baya. A aya da Allah ya fara karanta mana, ya ce ku tuna zamanin jahiliya, gaba da faɗa ne a tsakaninku. Lokacin matasa su ne 'yan daba, matasa su ne 'yan jagaliya, matasa su ne 'yan sara suka. Matasa sun zama bala'i wa al'umma, banda gaba da rikici babu abin da ke tsakaninsu. Amma Allah maɗaukin sarki ya kawo canji, shine yake cewa iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Allah da bayin Allah suke zaune a wannan wurin, ba sai an ce maka akwai soyayya da ƙauna a tsakaninsu ba. Al'umma a zauna cikin natsuwa da kwanciyar hankali kamar yadda ake ciki. Ni na tabbatar da 'yan bid'a ne suka taru a wannan wurin, da ba makarantar nan ba, ƙura kawai sai ta birkice garin Bauchin nan gaba ɗaya shi. Allah madaukin sarki ya tsallakar da ku. Kamar haka Allah yake ainihin bayyana muku ayoyinsa. Ya Allah, muna godiya da ka bayyana mana ayoyinka. Sai Allah ya ɗora muku aiki, ya ce waltakun minkum ummatun, lalle daga cikin ku a samu wata al'umma, a samu wata ƙungiya. Menene aikin ƙungiyar? Yad'una ila alkhair, aikin izala tauhidi alheri ba ne. Mun ce matasa su koyi sana'a alheri, mun ce abi sunna wajen aure alheri, mun ce mun ce mun ce mun ce mun ce wa ya'muruna bil ma'ruf yad'una ila alkhairi wa ya'muruna. Wai ya ratsa Kano ne tun daga Hotoro har Rijiyar Zaki, amma bai ga mota ba. Aka ce a ba mama. Kalmar al'umma ai ba Hausa bace, Larabci ne. Inna hazihi ummatukum.
قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبت وأمم سنمتعهم ثم
Ne haza yawmul fasli.
هذا يوم الفصل، هذا يوم
Albarka. Waɗanda suka kafa wannan ƙungiya sun kafa ta da ikilasi, sun kafa ta da tsoron Allah. Isa Taliyawa, dattawa wanda tun yaƙin farko ake ta bugawa tare da su. Allah ka gafarta mashi. Idan ka je Mikara, Allah ya karɓe shi. Idan Sheikh Hudu Cikaji Zaria, Usman Sale yana ina mu shaka tai yaro bai gani ba balle ya raba. Su Abubakar Sokoto Sanar President yana ina? Kulun bima qala kiram ma zamana fi nazilina nazilu. Duk lokacin da muka rasa wani babban komanda, sai Allah ya sake kawo mana wani komanda, sai ya danka masa tuta. Sanda muka rasa Alhaji.
Yi kuka, muna ganin cewa kaman agaji ta ƙare. Babba da tafi kowace bayyana shine da ya haɗa mana kan 'yan agajin Najeriya gaba ɗaya da Afirka. Ba wata nasarar ta kai wannan nasarar. Duk inda ka je jiha, Allah ya ba shi iko da manya-manyan mukarrabansa ya ɗinke, ya dunkule ta. Sanadiyar wannan, yau gashi muna taron agaji na ƙasa daga ƙasashe makwabta, ƙungiyoyi irin wannan na Ahlus Sunna agajin su take zuwa da su ake gudanarwa saboda sun jaddada da shi ƙasar Cote d'Ivoire, abin da ya kai shi a babban birnin Abidjan da faɗa musu dabaru da ƙa'idoji da yadda ake gudanar da aikin agaji. Mun je da shi ƙasar Ghana, abin da ya kai shi gwada musu yadda ake gudanar da harkokin agaji. Mun je da shi ƙasar Kamaru, abin da ya kai shi gwada musu yadda ake gudanar da harkokin agaji. Mun je da shi ƙasar Nijar, abin da ya kai shi gwada musu yadda ake gudanar da wannan bawan Allah ƙarƙashin jagorancinsa ya dunkule mana su gaba ɗaya. Yanzu ana magana wajen ƙasashe biyar ko shida waɗanda suka shigo wannan semina, daraktocinsu muna tare da shi. Da za a taro da AA Tofa ya zo ya ga yadda agaji ta koma, zai fashe da kuka ya ce, "Ya Allah, a mai da ni kabari, buƙata ta ta biya." Zai ce, "Ya Allah, inda nake so a isa an isa, inda nake so a kai an kai." Kusa wani abu farawa aka yi. This is just the beginning. This is just the beginning. The sky is not our limit, but rather the sky is also our beginning. Ba idan da yardar Allah maɗaukakin sarki. Lokacin da muka rasa shugaba Mai Gandu, dattijo da wajen shekara 30 yana jagorancin wannan ƙungiya, gashi ba mu daɗe da rashin Sheikh Abubakar Imam Ikara ba, muka shiga damuwa, muka shiga matsala. Ashe Allah madaukin sarki zai kawo mana Sheikh Abdullahi Bala Lau. Bayan rasuwar Sheikh Imam Abubakar Ikara, a nan Bauchi muka yi taro, shugaba Mai Gandu ya tara Najeriya gaba ɗaya, muka zo muka yi taro a Bauchi. Ya ce Allah ya jarrabe mu da wata jarrabawa da mu taɓa haɗuwa da irinta ba, shine rasuwar Sheikh Abubakar. Ina so ƙungiyar Izala a zaɓa mata shugaba, shugaban da ina gana kusa in tafi kabari, in naje kabari zan kwanta a cikin kabari a cikin natsuwa, Izala na danka ta hannun da ya dace. Ya ce amma ba zan iya ni kadai ba, sai kun taimake ni. Shugaba nan take ya yi kwamiti na mutum bakwai, ya ce Sheikh Habibu Yahaya Kaura, kai za ka jagoranci kwamitin. Ga Sheikh Habibu Yahaya Kaura ne sakatare na kwamitin. I served as the committee secretary. Sannan shugaba ya naɗa wa kwamitin membobi. Akwai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai na ƙasa, yana ciki. Akwai daraktan agaji, Injiniya Mustapha Imam City. Akwai shugaban Izala na jihar Gombe, organizing secretary na majalisar agaji ta ƙasa, Injiniya Muhammad Salisu Gombe, yana ciki. Akwai shugaban Izala na jihar Nasarawa, Alhaji Gindau ja FCT Madakin Jere, yana ciki. Akwai shugaban Izala Alhaji Sahaba Magaji, yana ciki. Waɗannan su ne mambobin kwamitin. Ya ce ku je ku zaɓo mana shugaba da za a gabatar. Kwamiti ta je ta zauna, ta fito da sunayen mutane guda uku. Ta ce shugaba, wayannan mutane guda uku, a ɗauki ɗaya a matsayin mataimakinka na ɗaya, guda uku a zaɓi guda biyu a ciki. Wane ne na farko? Na farko a sunan shi ne Sheikh Abdullahi Bala Lau. Wane ne na biyu? Hassan Katsina Sautin Sunna. Suka ce wannan duk wanda ka bashi Izala zai iya riƙe ta amana. Shugaba ya miƙe ya ce to yadda kuka kawo mun sunayen.
Magana, Sheikh Yakubu Musa shi ya fara miƙewa. Biyu za a ɗauka, na sauka daga kan kujerata. Waɗannan guda biyu duk wanda aka ɗauka na masa mubaya daga nan har ranar tashi alƙiyama. Ce Allah ya maka albarka. Saura guda ba aka sa suna na farko, aka ce Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ce kai ne mataimaki na na farko. Wanne ne suna na biyu? Sheikh Usman Isa Taliyawa ya ce kai ne mataimaki na na biyu. Sheikh Usman Isa Taliyawa ya miƙe ya ce kamin na zo wannan wuri wallahi na zo da niyyar ba matsayin da za a bani in karɓa. Ya ce in dai amma yanzu an canja mun ra'ayi, in dai har Sheikh Abdullahi Bala Lau ya yadda zai jagoranci Izala, na yadda in masa mataimaki, na yadda in karɓi matsayi. Ya ce domin na san da gaske ake yi, Izala za a yi transforming nata, za a mata garan bawul, za a mata service, za a mata gyara hamma da saitin carburetor. A wurin shugaba ya miƙe yana kuka da hawaye. Ban taɓa ganin ba zan iya ba jama'a. Ɗauke mun wannan nauyi, ana ba za a ɗauke maka ba sai ka karɓa. Yana don girman Allah ku ɗauke mun nauyi, duk wanda kuka sa zan masa biyayya, ban taɓa saba wa jagora na ba. Aka ce shi yasa yau Allah ya kawo ka zama jagora dan baka taɓa saba wani jagora ba. Yayi kuka, yayi roƙo, ɗaki gaba ɗaya tace sai ka yi. Ya ce to tunda kun ce sai na yi, na muku alƙawari in zan mutu ba zan ci amana Izala ba. Ya ce wannan shi ne alƙawarin da muku, in zan mutu in shiga kabari wallahi ba zan ci amana Izala ba. Ya riƙe amana Izala ko bai riƙe ba? Ya cika wannan alƙawarin da yawa Izala ko bai cika mata ba? Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومن ينتظر وما بدلوا.
Allahu akbar, Allahu akbar. Gaba ɗayan su suka zo suka zagaye wannan shugaba. Waɗannan dattawa gaba ɗayan su suka ce za mu yi maka biyayya kuma za mu taimake ka, za mu rufa maka baya. Haka ne, kar ka damu da ƙarancin ƙwarewarka, ƙwarewar mu taka ce. Kar ka damu da ƙarancin iliminka, ilimin mu naka ne. Kar ka damu da ƙarancin rayuwarka, rayuwar mu taka ce. Rana aka buɗe sabon shafi a Izala. A baya an karantar da mutane aƙida, an karantar da mutane sunna, an koya wa mata hijabi, an koya wa mata wankan haila, an koya musu wankan janaba, an gyara siga wajen ɗaurin aure, an buɗe makarantu na islamiyya ko ina a cikin ƙasa, an asa duk a wurin suka taru. In duk Najeriya ta gyaru, in wurin bai gyaru ba aikin ba za ka yi. Ta ba ran da shugaba ya ce sakatare na sa a postin ɗinka tafsiri Adamawa duk duniya ɗif ga Sunna TV na asasa kuma na kawo Izala na danka muku na baku. Shugaba ya ce Allah ya saka da alkhairi, sai dai abubuwa sun mana yawa, akwai buƙatar mu samu waɗanda za ya ce sakatare kira mun Dr. Ibrahim Disina, shi ya mana sakatare difficult circumstances scheme, yana da talent, yana da basira, he is very hardworking, mu ɗora masa wannan aiki. Ya ce kira mun Ibrahim Baba meeting ɗin da Dr. da shi wato Deputy Sale, wani sanata ne a Niger yake, amma wato ɗan asalinsa ɗan Benin Republic ne amma mazaunin Niger. Muka je muka zauna Abuja, aka tattauna, aka yi ittifaki. Shugaba ya ce Dr. Ibrahim Disina na ɗora maka wannan amana. Dr. Ibrahim Disina akwai matsala, idan har muna buƙatan a samu ƙasar da duk ake turawa Sunna TV sun yi complain, wanda ake ɗauka wajen wa'azi bai da quality, akwai buƙatar sai mun yi studio na ƙungiya inda za a rinƙa recording daga studio ɗin. Shugaba ya ce ina kake so a yi studio? Ya ce tunda a Bauchi nake, a Bauchi nake so a yi studio ɗin Sunna TV.
Zai zama kusa da gidana, da ni da iyalaina da almajiraina, ɗalibaina da abokaina da duk wanda zan iya jawo ya bada gudunmuwa, za mu haɗu mu ga ban mun fita daga kunya ba, mu ba Izala kunya ba. Shugaba ya ce Allah ya maka albarka. Akwai ofis da muke da shi inda ake da chemist tun zamanin shugaban hanya, ka je ka duba wurin ya maka. Ya je ya duba, ya ce wurin ya dace da gidan studio na gidan talabijin. Shugaba ce kawo min estimate ɗinka. Ya kawo estimate, shugaba ya ɗauki kuɗi ya bashi, ya ce a je a renovating. Wannan shine asalin kafuwar Sunna TV. Daga nan shugaba ba da umarni hatta jihohi su buɗe studio studio na Sunna TV. Ƙungiyar da da ba inda za a ji motsinta ko labarinta, studio tana yada da'awa. Mutumin da ke Makka yana kamawa, Madina ana kamawa, Jidda ana kamawa, Ɗa'if ana kamawa, Damam ana kamawa, Alƙahira ana kamawa, Afirka. Akwai maluman da Allah kaɗai san iyakarsu, kamin wannan lokacin ba mai jin motsinsu balle san su a Najeriya, saboda ba hanyar da da'awarsu za ta fito a san su. A sanadiyar wannan Sunna TV, shugaba ya ce ban ɗauke maka Disina, duk malamin da ke alakanta kansa da sunna ba sai ya danganta kansa da Izala ba, ina so ya rinka ganin karatunsa a Sunna TV. Wannan yasa aka rinka ɗebo karatuttukan maluma daban-daban, aka rinka sakawa. Wayannan maluma, jama'a suka ga alherin da suke ɗauke da shi, ƙasa ta cika da murna. Sai ga bid'a zai je hotel kawai, sai tsautsayi ya kama shi, sai ya kama Sunna TV. Ya ce a mutanen ne fa, eh to su ne, su ne, to bari mu ji me suka hidi. Wallahi kamin ya bar hotel ɗin ya aje bid'ar a wurin, ya zama ahlus sunna. A lokacin an gaishe ni wa'azi Gwangwazo, Gwangwazo nan inda fadar Kano take. Gwangwazo, Gwangwazo ba gyara mu. Ka san kawai kana son kanka da arziki ka karɓi gyaran. Ina zuwa kamin na fara wa'azi sai Kano, Sarki Sunusi, nan gidan mai babban ɗaki ne, ta ji labarin za ka zo kai wa'azi, ta ce in ka zo kamin ka fara mahaifiyar sarki aka ce na kama hanya na shiga. Kun san me ya faru? Kai ku ce Allahu Akbar. Tana zaune tana kallon talabijin, tana kallon Sunna TV. Sai ta fara tambaya na labarin malamai, ina malam wane? In ce yana nan lafiya. Ina alaramma wane? Nace nake da kin san su. Tace ban kallon kowane talabijin sai tashar Sunna, Sunna TV. Hajiya Inna take kallo sai Sunna TV. Nan ba yar Sardauna wacce ita kadai ta saura. Daga ran da aka buɗe Sunna TV ba ta kallon wata tasha. Sai sa wannan ƙaramin bidiya, wannan ƙaramin dan bidiya zai zo ta da mana hankali. Kawai wannan ƙaramin dan bidiya haka nan wanda ana gaya maka sunna ta shiga gidan sarkin Kano, ta shiga gidan sarkin musulmi, ta shiga gidan Sardauna, ta shiga ina ne ya saura bata shiga ba. Muna nan, muna nan, shugaba ya ce Sunna TV ta mana kaɗan, a sake ƙara wata. Ran da muka yi taro a Kaduna, ga Sheikh Habibu ya Kaura, zaka ɗauka tatsuniya ce. Shugaba ce sai mun ƙara buɗe gidan talabijin namu, wannan da Fite Sale ya mana, to mu ma sai mun buɗe Manara TV. Tana nan ko ba ta nan? Malamai muna saukar da su hotel. Shugaba ya ce sai mun yi katafaren guest house Abuja. Malam ya zo mana wa'azi a Manara TV, ba za mu sauke shi a hotel ba, a gidan Izala za a sauke shi. Benaye guda huɗu a jere. Kun san sunan bene na farko? Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad. Kar Imam Ikara.
Kun san sunan bene na uku? Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya. Kun san sunan bene na huɗu? Alhaji Aliyu Ibrahim Tofa, daraktan agaji na ƙasa. Karo na farko suna wayannan sunayen, karo na farko suka yi amo a birnin tarayya Abuja. Gaba ɗaya aka kammala sunan gidan kuma gaba ɗaya. Sai muka ce to wayannan duka su ma 'yan gida ɗaya ne. Da yanzu mun kai matsayin mu buɗe university, a zo a buɗe Assalam University. Kwanan nan wani bawan Allah ya gina mana faculty. In yanzu za a gina shi, naira miliyan 1000 ba za ta gina shi ba. 1 billion ba zai gina shi ba, ba zai gina ba. Ya gama komi, ya kira mu, ya ce na danƙa muku fi sabilillah. Mun je da shugaba a masa godiya. Ana gama godiya, ya ce to Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Me ya saura kuma a university? Aka ce akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai katafaren masallacin Juma'a. Ya ce katafaren masallacin Juma'a ku kawo mun ko miliyan 100 nawa ko dubu nawa zai ci, na ɗauki nauyi zan gina shi gaba ɗaya shi. Wani can ya ƙara gina mana faculty. Wani shi kaɗai ya ɗauki nauyi, ya ce zai hura masa. Shugaba ya ce mu ɗauki sunna mu kewaye Afirka da ita. Karo na farko muka tafi ƙasar Gabon. Shugaba ya tura mu da ni da Alaramma Nasiru Gwandu da Sheikh Abubakar Giro Argungu da Muhammadu Kabiru. Allah ka gafarta wa mai gida, Allah ka lulluɓe mai gida da rahama. Da Muhammad Kabir Kwatano, ya ce ku je ku kafa musu ƙungiyar sunna. Muka je muka sauka, sai da muka yi kwana 7 muka haɗa kan ahlus sunnan gaba ɗayansu. Aka kafa ƙungiya, aka yi mata shugabanci, aka yi shugabancin majalisar malamai, aka buɗe mata agaji, aka mata daraktan agaji na riƙon ƙwarya, kamin darakta na ƙasa ya je sai da zai sai ta majalisar. Kamaru, shugaba ya ce mu je mu haɗa kansu a tada ƙungiya mai ƙarfi. An je a yi nasara, shugaba da kansa ya jagoranci wannan aiki. Ya ku bayin Allah, shugaba ya ce ba nan za a tsaya ba, a ɗauki sunna a shiga da ita Turai. Mun kwasa mun shiga London, ƙasar Ingila. An kai ta Belgium, Brussels. An kai ta Holland, Amsterdam, Netherlands. An kai ta Italy. An kai ta Germany. An kai ta Spain. Shugaba ya ce da saura, ƙoluwar duniya ita ce America, murintima mu kai ta America. Mun kai ta birnin New York. An shiga da ita Majalisar Ɗinkin Duniya. A Majalisar Ɗinkin Duniya an shiga da ita Security Council na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaba, haka ne? Wannan gudumar da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya yana bugawa, kun ganta hannun shugaba ko ban ganta ba? Shugaba ya kalle ta ce, ashe haka dama kike, to Allah ya musuluntar da ke. Na ce shugaba miƙo mun, ya ce mene? Na ce bugawa zai. Ya ce bugawa za ka yi, sakatare? Na ce ƙwarai, sai na buga. Ya ce to ya kai sakatare da dama sakatarori ke bugawa. Na ce bismillah, ya Allah, da kafircin duniya, da munafurcin duniya, da yahudancin duniya, da bid'ar duniya, da one brother. Kai ku ce Allahu Akbar. Shugaba ya ce sakatare da saura, ku tashi mu tafi. Ba New York kawai ba, mu wuce Atlanta, Georgia, ƙasa America. Daga nan ya ce mu wuce Washington, nan ne fadar da White House take. Daga Washington ya ce mu wuce Pennsylvania, mu je Delaware, mu je Maryland, mu je Virginia. Allah ya cika alƙawarinsa ko bai cika alƙawarinsa ba? Allah ya cika alƙawarinsa ko bai cika alƙawarinsa ba? To in Allah ya yarda ba nan za mu tsaya ba. Shugaba ya ce sakatare, in Allah ya na muku alƙawari, daga nan zuwa wani lokaci sai na saya wa ahlus sunna jirgin saman yawon da'awa. Yadda idan muna so a tafi da'awa Ingila, ki kawai za a sha mai a kama hanya.
Idan za mu tafi Nijar, ko za mu tafi Kamaru, ko za mu tafi Cote d'Ivoire, ba sai mun kwana ba. Da safe za mu yi breakfast a gida, mu yi ban kwana da hajiya, a ɗauke mu mu je mu isar da saƙon Allah. Idan mun kammala, mu sake dawowa kuma mu kwanta kusa da hajiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.